Ni Yahaya Masussuka ni ne na ce duk hadisin duniya ba wani hadisi da ya bada umarni na raka'o'in sallah, ya ce ma je kai sallah azhar raka'a huɗu, yi la'asar raka'a huɗu, yi magariba raka'a uku, yi isha'i raka'a huɗu, yi asuba da juma'a raka'a biyu. Babu wannan hadisin da ya bada wannan umarnin. Duk littattafan hadisi ni ne wannan magana. Kuma maganan nan tsohuwar magana ce. To abin da ya haska mana cewa ashe su malaman midiya ba su ma san menene umarni ba. Akwai filu amr wanda umarni ne aka bada, aka ce ku yi kaza. A littattafan nan suna da asali, su littattafan hadisi abu ne da muka yi bincike kan shi. Wa'azin nan shekara 32 kenan ina yin shi. Duk abin da zan faɗi ba zan faɗe shi ban yi bincike ba. Na farko, ka je ka karanta Tanwirul Hawaliki, shafi na 66, alfa'idatu thalisa, ya ce ƙalal ƙazi Abubakar bin al-Arabi fi sharhi Tarmazi, al-Muwatta huwa al-aslul awwal. Ya ce shi Muwaɗɗa da ka gani, littafin Muwaɗɗa shine asali na farko, littafin da aka fara yi bayan wucewan manzon Allah, bayan wucewar sahabbai. To shine farkon littafin da aka fara yi, aka yi mai babi babi, wanda kuma ya ansu a hannun jama'a. Wa kitabul Bukhari, shi kuma littafin Bukhari, huwa al-aslu thani, shine na biyu. Yace wa alaihi ma buniyal jami', daga littafin Muwaɗɗa da Bukhari ne aka gina duk sauran littattafai da ka gani, ka Muslim wa Tarmazi, kamar Muslim da Tarmazi, har zuwa Sihahu Sitti ɗin nan, littattafan nan guda shidda wanda aka ce bayan Qur'ani sai su. To a wannan karon ne na ƙara da cewa babu inda aka ce je kai raka'a huɗu ta la'asar, aka ba da umarni aka ce yi raka'a huɗu sallah azhar, sannan kuma ka yi ta lokaci kaza. Ina fata an gane karatun. So dalilin haka daga cewa ya kamata duk malamin da zai yi magana kan abun, ya kamata ku tambaye shi sukunna, shin kai ka san abin da ake kira umarni da Larabci? Shi umarni a Larabci ya kasu kashi huɗu ne. Akwai yubna ala sukun, akwai yubna ala hazfi harfil illa, akwai yubna ala hazfin nuni, akwai yubna ala fatihi. To abu ɗaya za ka yi ka karyata ni duniya, kawai sai ka kawo hadisin ka ce haba, ga hadisi ya ba da umarni wanda aka ce yi sallar azhar raka'a huɗu lokaci kaza, yi sallar la'asar raka'a huɗu lokaci kaza. Duk surutun da kai duniya, in ka yi surutu cikin tirela, wallahi baka kawo wannan umarnin ba, ba abun da ka yi. Da kai da wanda baka yi magana ba kai shiru, wanda ya shiru ma ya hirwa ma kanshi asiri. Saboda haka abu ɗaya za ka yi duniya ka ƙure haya Masussuka, kawai mu ji ka jawo hadisi ka ce ga yanan cikin Buhari, ga yanan cikin Muslim. In mutum ya karanto hadisi, tambaye shi, tunda ga siga umarni da muka bada, tambaye shi ina umarni yake cikin hadisin. To akwai abin da zai iya gaya maka, sai ya ce a'a, ai shi hadisi ba lallai sai ya bada umarni ya zama hukunci ba. Saboda haka ko labari ne, sai ya gaya maka abin da malaman mustalahu suka ce. Na san zai iya kawo maka wannan. Me malaman mustalahu suka ce? Suka ce ma huwa hadisu lughatan wasdilahan, menene hadisi a lugha kuma menene hadisi a shari'a? Sai suka ce hadisi a shari'a shine huwa ma udhifa ila nabiyyi min qawlin aw fi'lin aw taqririn, wato abin da aka rabawa annabi aka ce annabi ne yayi na magana ko aiki ko kuma ya ga an yi ya tabbatar. Sai suka ce to wannan abun shine hadisi. To waye ya ce shine hadisi? Malaman mustalahu ne suka ce, ba wai hadisi ne ya faɗi magana ba kuma ba aya ba. A'a, malaman mustalahu ne da ba su yi zamani da manzo Allah ba kwata kwata, su suka ce wai wannan abun shine hadisi. To mu kuma sai muka leƙa cikin Muslim muka ga wata ka'ida wadda ta rusa wannan ta malaman mustalahun duka. Ka je ka duba cikin Muslim, aljuzu'u sani, hadisi na 2362, aka ce manzon Allah da ya je Madina ya ce ƙadima nabiyul madinata wahum ya'buruna nakhala, ya tadda wasu mutane a Madina suna wa dibino kilili. Mine ne kilili? Shine barbara ce ake yi wa dibino, a ɗauko abun namiji a sawa mace jikin dabino, to wannan shi ke sa dabinon ya haihu. Sai manzo Allah aka ce a hadisin fa na Muslim, aka ya tambaye su, da ya same su yu'alliqun ɗin suna wannan aikin, sai ya tambaye su, yulaqihun kenan, suna yin wannan kililin, sai ya ce ma tasna'un, me kuke yi? Kalu, sai suka ce kunna nasna'uhu, kilili muke yi.
Qala, ya ce, la'allakum law lam taf'alu kana khairan. Yace ai da ba ku mai kililin ba ma yafi zama alkhairi, ku ƙyale shi kawai. Fatarakuhu, sai suka ƙyale shi ba su kililin ba. Fanafadat, a wata ruwaya fanaqasat. Shikenan ana gamawa sai ya zama wannan dibino nasu, waɗanda suka yi kilili dibinon su yayi 'ya'ya, waɗanda ba su yi kilili ba kuma dabinon su ya ƙi yin 'ya'ya. Wurin wa za su kai ƙara? Dole su je wurin manzo Allah. Mu hadisin ba mun yadda ba, amma wannan yana cikin Muslim, dan kai da kai dan ka je ka duba. Fa zakaru zalika lahu, sai aka gaya wa annabi haka. Faƙala, sai ce, inna ma ana bashar. Ya ce shin lokacin da na gaya muku kakku kilili, na gaya muku Allah ne ya aiko ni in gaya muku? Ya ce labari ne muka da ku. To a nan ne sai aka faɗi wannan ƙa'ide. Ya ce sai aka ce annabi ya ce, iza amartukum bi shay'in min dinikum fakhuzu bihi, wa iza amartukum bi shay'in min ra'ayin fa inna ma ana bashar. Yace to daga yanzu ku riƙe, idan na umarce ku da abu na lamarin addinin ku, to wannan abun ku yi shi. Idan kuma na umarce ku da wani abu kawai na labari tsakaninmu na ra'ayin kaina, ya ce to wannan kuma ni mutum ne, muna yin labari da ku mai surutu, amma ku sani kar ku sake ku yi wannan abu sai in na ce maku ga umarni daga Allah. To wannan ka'ida kaga a cikin Muslim ne, hadisi ne. Saboda haka wannan ka'ida muke nema a hadisi, mu ga hadisin da ya bada umarni, kamar yadda nan hadisin ne ya ce annabi ya ce in na umarce ku da abu to ku yi shi. To umarnin muke so cikin waɗannan littattafan.
Gaskiya ne, na addini kuma.
Na addini, a cikin waɗannan littattafan na addini, a ce to ga inda aka ce hadisi ya ba da umarni cewa ku je ku yi sallah azhar raka'a huɗu, dukan raka'o'in nan a ba da umarni mu gani, wallahi babu shi. Kuma shin wanda ya ce babu abu, mi za ka sai ka kawo abu?